Akwai ina ji tattaunawa da muka yi, ina ko a nan masallacin ne, game da wani soja da aka ce matar shi ta fito tana ta kuka a kwato masa haƙƙinsa ko? So Allah da ikonsa kuma wa'azozin da aka yi ta yi da saƙon da ake ta aikawa, ko ya cika ne, da saƙon da ake aikawa ya isa. Kuma yanzu Allah ta'ala ya sa ya fito ta hanyar wannan bawan Allah mai ƙoƙarin gaske, Ahmad Isa mai Brekete Family, alherin Allah ya kai masa. Ya yi ƙoƙari bawan Allah nan, kuma sai dai hanyar da muka ji ya fito don bai mana daɗi ba, saboda kaga ƙarshe sai suka kore shi. Kaga kora fa. Sannan ka san dokar soja, in an kore ka ba za a baka sallama ba. Duk wani haƙƙinka da ake bayarwa don a sallame ka ko babu sisi, ba za a baka ba. Wato yanzu dai kawai dai haƙƙinka ya salwanta in an kore ka haka ne. To kaga wannan al'amari so akwai buƙata, kuma babu wata cikakken jawabi da hukumar ta yi zuwa yau bayan sako shi. This is Nigeria. Wanda ita ce Nigeria mu. So yanzu kaga abin nan da suka masa, kowa ya gani bai ji daɗi ba. Aƙalla idan har ba wanda da abin da za a dogara da shi, to sai su yi mai rufa-rufa don kar a karya wa sauran matasa gwiwa. Yanzu wani sako kuke isar wa sauran matasa? Wani sako kuke isar wa iyaye da suke tura yayansu shiga aikin soja, mata, yara? Wani sako kuke ba su? This is Nigeria. To ka gani? To wannan al'amari gaskiya ni bai mun daɗi ba. Amma wala Allah akwai jawabin da zai biyo baya, tunda sun ce suna kan bincike. Amma bai kamata hakan kai tsaye, ya kamata a ce da binciken da sallaman shi ya zo lokaci ɗaya. Kawai mun kore shi kuma ga dalili, shikenan. Mutane idan sun ji sai su gamsu ko su ki gamsuwa. Amma mun sallame shi, mutane sun gama ɗaukan ku a matsayin zalimai, sai bayan kwana 2 ku ce ga dalili. Wani ma ba zai yadda ba, zai ɗauka ƙirƙira ma kuka yi. Tunda right, quite right, an gani ga bidiyo, an ga abin da ya wakana, gashi gashi, an tabbatar da a dokan so da wannan abin da ogansa ya kuskure ne. To shi kuma wani hukunci kuka masa? Attempting ƙwace bindiga, a ce a ƙwace bindiga, har aka yi shooting bindiga, Allah da ya sama ba a samu rashe-rashen rai ba. So kaga duk in ma an samu rashe-rashen rai, laifin waye? Ya kamata ya hankali da iliminsa da sani ya kamata su. So amma da yake Najeriya ce, duk abin da ka sani na shirme is possible a Najeriya. Yana yi duk abin da ka sani na shirme, in dai ka tashi Najeriya zai yi. Da saboda haka gaskiya jagororin tsaro kuna karya mana gwiwa. Duk ɗan da ya shiga aikin soja ba don albashin ku ba, don ya sabon ƙasarsa ne. Da albashin, in albashi yake nema je kasuwanci mana, in kuɗi yake nema. To ga sunan matasan mu kuna ta karya musu gwiwa irin wannan abin da ya faru. Amma babban abin da kuma da ya faranta min rai, kuma kun sani fa bai da lafiya fa, a hakan da aka sake shi ba lafiya. Ƙoƙarin da wannan mutum ya ama Isa, ka san sun ce za su yi contributing naira miliyan 20 su bashi. Miliyan 20, ai kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne. So kaga yayin na fahimci hikimar da yasa ya ce baya buƙatar neman taimako. Da wataƙila da taimako ake ne, wataƙila ba za a tara miliyan 20 nan ba. Da wala tara. Amma su ya su in Brekete Family ya ce za su contributing 20 million su bashi. Wataƙila abin da za a bashi na sallama ma ba zai kai haka. Ba zai kai ba ko? Ka gani? You see? To ta na wani ɓangare sai mu ce ya zama alkhairi gare shi. Ko ba haka ba? Amma ba haka aka so ba. Saboda mu abin da ya mana zafi zai karya wa matasan mu gwiwa. Saboda duk mutane in Najeriya sun tafi an zalunci mutumin nan. To wani abin ne kuke so ku yi ku wanke kanku? Kuma ba da yawa biyu ba an faɗa cewa ba yau ake fara irin wannan abin ba. Wallahi ya kamata ku san me ya kamata ku yi, ku san me za ku gaya wa 'yan Najeriya. Abin nan da kuka yi bai kamata ba. Kuma mun san muna da musulmi a harkar sojin nan. Duk taron ya zama na banza kenan, ba za ku yi abin da ya dace ba. Haka ku kiyaye dogaranka ga Allah ta gaba ɗaya, kuma ka yarda cewa wannan dogaran da kai ga Allah zai ba da result mai kyau. Ko a me shine na gaya muku wannan abin yana wahalar da mu. So ina so ku fahimta, duk da na san bai kawo a nan ba, amma ku bambance tsakanin tawakkali Da sakankancewa, ko kuma ce sakaci. Kun san sakankancewa daban, sakaci daban. Sakankancewa shine asalin tawakkalin. Sakaci kuma ba tawakkali ba ne, lalaci ne. Ka gane? Kun gane wannan abin da kyau? Idan kai sakankanci shine ka riƙe hanyoyi sai kuma ka ba wa Allah yadda gaba ɗaya. Ma'ana, na kama hanya zan yi tafiya, Allah ka kare ni. Me sunan wannan? Tawakkali. Ba abin da zai same ni saboda na yarda da Allah zai kare ni. Kuma haka ne, ba abin da zai same ka. Babu abin da zai same ka, haka ne. Abin da ka ba da tawakkali ne akai. Na yi tawakkali ga Allah, ba abin da zai same ni. To amma sai ga hanyar na aka ce akwai 'yan fashi, amma ta fi sauri. Wannan hanyar kuma ta fi nisa, amma ba 'yan fashi. Wanda ya kamata ka bi? Mai isa amma bawa. Sai ka ce a'a, bari in bi nan tun da ya fi sauri, amma na yi tawakkali ga Allah, ba abin da zai same ni. Wannan tawakkalin ta yi? Ba ta yi ba. Sunan wannan abin sakaci. Sakaci nan da kai, to ka yi tawakkali kuma ka tafi. Ko haka ba? Dan ta ewa nan ɗin da ka guje mawa, kai tunanin kawai bin nan ɗin shine kawai tsarin, baka sa Allah ba. Nan kuma sai kai hatsari. Haka ne? To ana so ka haɗa biyu ne, riƙo da sababin kaucewa bala'in, da kuma wa bin hanyar, da kuma sawa a Allah a ranka cewa Allah ne zai baka kariya. Nan kuma ka yi riƙo da cewa Allah zai kare ka, amma sababin bai yi daidai ba. Kuma yadda? Shine abin da Bahaushe yake cewa wai hanyar lafiya a bita dawa da sannu da shekara ko yawwa. Hanyar lafiya yawwa haka ne. Hanyar lafiya a bita, ba fa lafiya na nan Nasarawa ba. Hanyar lafiya a bita da shekara, ma'ana ko da za ka shekara ba kai ba, inda za a tafi lafiya to bita. Kun bayanci abin da kyau? Sai ka ce a ni ta nan za bi ta fi sauri, amma fa akwai yan fashi, eh Allah zai kare. Banan nan hakan da kai shine tawakkali, can kuma da kai shine sakaci. Yawwa, kun fahimci bambancin? To wani bai gane ba sai ya je tabbal bala'i, ya je jefa kanshi ya ce Allah ya gani na yi tawakkali kuma ka sa ya sa. A'a, an gaya maka ai. An gaya ma tun farko. Misalin da zan ƙara kawowa, bari in buɗe wani abu da kyau. Kana da mace ɗaya, eh? Matarka ɗaya. So kuma ƙarfinka na riƙewa mace ɗaya ne. Sai ka ce a barin kawo, barin ƙaro na biyu, zan yi tawakkali ga Allah. Ai Allah shi ke ciyarwa. Sunan wannan tawakkali? A'a, sunan wannan tawakkali ko ganganci? Ganganci ne. Wallahi ba tawakkali ba ne. Kaga yadda kuskuren mutane masu ke ko? Ai magana su ce annabi ne ya faɗa. Annabi ya faɗi me? A ce eh Allah shi ke ciyarwa, a ce Allah shi ke ciyarwa. Da gaske ne Allah shi ke ciyarwa. Amma me yasa ba kwanta a ɗakin ka Allah ya ciyar da kai? Kaga a nan yanzu sai ka samar da wani abin da zaka iya riƙe biyan ko sai kuma ka yi tawakkala. Dan akwai wanda yana da halin da zai iya riƙe biyan, amma ko ɗayan hayas ba ma yake. Ya rasa inda kuɗin ke tafiya. Ko ba ka ba? Ɗaya ba fa ba ake. Dan ka gane ba kuma yawan ba ne, ko da da yawan kuɗin da yawan arzikin sai kuma da tawakkali ga Allah. Nan kuma ko da da tawakkali ga Allah sai kuma da sababin ku riƙe biyun. To mutane wasu ɗayan suke riƙewa. Ya ce a tawakkali Allah ne ke ciyarwa, Allah ne ke kaza. To kaga wannan babin ya fi gane haka. Ya ce Allah ne ke, amma sauran babin ya yadda. Haka ne? Kun gane kuskuren mu? To sai ka ga mutum da mata huɗu. Amma fa samun shi bai kai kai da kake da mace ɗaya ba. Amma yana da mata huɗu. Da aka ɗaya daga cikinsu tana zuwa ta yi wanka a wani guri sannan a cika ya ce fa ne. Ɗaya daga cikinsu tana zuwa kasuwa ta yi siye da siyarwa, da sayar da albasa ko ta sayar da tumatir, sannan ta dawo. Ɗaya daga cikinsu tana zuwa ta yi wanke-wanke a wani gida, sannan a biya ta, sannan a zuwa cika. Da Allah wani me wa ya saka? Sannan duka sun zuba yaya. Ɗaya daga cikin yaron baya zuwa makaranta, ɗayan ma ya fara firamare an koro shi ya daina zuwa. Shi wannan haka Allah ya tsara rayuwa ya ce a yi ta? Ba haka ya tsara ba. Ko a ciyarwa sai da Allah ya ce li yunfiqu zu sa'atin, sai ce min sa'ati. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. To kaji babin tawakkali. Allah ce kowa ya ciyar da gwargwadon abin da yake da shi. Wanda kuma arzikin shi bai da yawa, to ya ciyar da gwargwadon abin da Allah ya bashi. Allah da ya ce kai auren kai shine da ya ce fa in khiftum alla ta'dilu to fawahida. In dai ka san ba za ka yi adalci ba, Allah ce ban aike ka ba, ka tsaya ɗaya. Suna yin adalcin? Kashi nawa ne ke yin adalcin? Da yawa ba sa yi. Gashi yana da ɗaya, ya yi ta biyu, ita ma bai gama mata adalcin ba, ya sake karo ta uku, ita ma bai gama ba, ya karo ta huɗu. Wa ya sa shi? Shin ya zai yi da irin wa'annan haƙƙin a lahira? Allah ya dai aike shi, Allah bai aike tun farko da ma ya ga masa fa in kiftum bi Allah ta adure, sai ce me? Fa wahida. Kun fahimci bambancin tawakkalin? Saboda haka kenan hangen da mutane suke wa tawakkali ba haka Allah ya tsara ta ba, ba haka annabi kuma ya koyar ba. Da haka Allah bai ce ka je ka yi irin wannan abin ba. To gashi nan da mura da su. Sun yi haihu yara sun zuba sa titi suna ta yawo, ba ci ba sha ba makaranta. To wannan kuma me ake sa ran zai zama nan gaba? Zai zama wa ƙasan asset ko kuma liability? Liability. Haka ba zai zama asset ba. Amma kana da arzikinka yawwa, kana da wadatanka yawwa, to tawakkalinka sai ta ƙaru. Sai ka ƙara kai tawakkali, ka ƙara kai tawakkali, ka ƙara kai tawakkali. Kowa yana da haƙƙinsa. Alhamdulillah. Ba kaga ka ji lahira Allah ba zai tambaye ka ba. Kun bai ci abin da kyau? So mutane ba sa gane wannan. Da haka idan mutum yana da daki ɗaya ciki da falo, sai ce to amarya a uwar gida ki shirya next week zai amarya, saboda haka kayan nan naki da ke cikin falon da Allah ki lallaba ki tattara su ki sa shi a daka, zan raba ɗakin biyu ne. Ah, me za ka yi? Za ka raba ɗaki biyu? Amarya za ta zauna a wannan ɗakin. Ah, wani adalci ne? Adalci ne. Amma kuma Allah ya ce fa in khiftum me Allah ta adilu, sai ce me fawahida. In dai ba za ka yi adalci ba ka tsaya ɗaya. To kaga a nan sai ka bari yanzu Allah ya wadata ka, sai ka samar da wani guri kuma wannan ka barta a ciki ciki da fara, wancan kuma sai a samar mata da wani guri ko da haya ne. Kaga shine adalcin. Amma ka raba, ka ce ai Allah annabi ne ya ce ku yi aure ku haifa. Ka yi ta wa annabi ƙarya, haka annabi ya faɗa. Shi annabin da ya ce maka ya aure a haifa, ‘ya'yansa nawa? Annabi har ya bar duniya ‘ya'yansa bakwai. Matansa nawa? Tara. Matansa tara. Matansa ma sun fi naka yawa. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan na ɗan kawo muku misali ne saboda ababen tawakkali akwai matsala. Duk inda za a shiga ababen za ga akwai matsala. Ko ba haka ba? Haka ko ababen rayuwarmu, wani sai je ciwo loan, sai ce Allah ke azurta zan biya. Wa ya saka? Abinda ka ciyo loan ɗin akai ya zama dole? Sai ga abin da yake ciyo loan akai ba wani abu ba ne ne ya taka karya karya. Amma ya ciyo loan akai ya ce Allah shine zai azurta ni in biya. Yanzu wannan tawakkali ne? Ba tawakkali ba ne, sakaci ne. Sunan shi me? Sakaci. Saboda abin da ka je ka ciyo loan ɗin akai ba matsuwa ba ne. Na ciwo loan zan sai mota. Me za ka da mota? Akwai buƙatar mota? A A'a, za ka yi kaba kaba da ita ne, eh to kaga kana da wata ajanda saboda za ka nemi kuɗi ne. To kaga yanzu wannan yana cikin matsi. A'a, kai zan sai mota ne saboda zuwa ofis. Eh to ya danganta. Yanzu samun ka ko? Kila kana samu sosai yanzu cikin wata 2 3 ka biya. To kaga wannan shi kuma daban. Amma wanda zai matsa ma kansa ba. Daga ƙarshe to ta watse, a zo ana ƙoƙarin sayar da gidansa. Ko ana ƙoƙarin ƙwace mishi wani fili ko wani abu, ana masa tafilisi. Kun fahimci abin da kyau? Ko ya je ya ciyo loan zai fito siyasa. Ka sa haka suke yi. Zai fito takarar ciyaman, sai je ciyo loan ɗin naira miliyan 500. Idan na ci zaɓe zan biya ku, amma na yi tawakkali Allah zai sa in ci zaɓen nan. Amma lawan ya ciyo ya zo buga poster, ya raba wa mutane, ya raba wa 'yan waye waye delegate da sauransu. Yanzu wannan ka danganta wa Allah tawakkali? Wanda ba tawakkali ba ruwan Allah da kai. Za ka in ka ci can ta matsayi makan kafa da ba ruwan Allah. Amma dai ka san Allah ba mugu ba ne. Ko ba ka ba? Ka san ba mugu ba ne. Ta amma mutum na iya suna yin haka. Za ka in sun ciwo wannan loan ɗin suna cin zaɓe, to kar ku sa ran wani abu zai biyo baya, sai ya gama biyan wancan loan ɗin. Da haka an ba shi kuɗin titin unguwanku ba zai ba, zai biya, yana biyan wancan loan ɗin ne. Shi ke da Allah ya kiyaye. Wallahi wani dan siyasa ke gaya mai cewa wallahi malam duk loan suke cewa. Dan ce wadan Allah ya suke samun kuɗin nan ne mutum ya buga poster ya. Ya ce wallahi duk loan suke cewa. Yasa za ga mutum ya zo kamar zai hauka, ran da ya zo ya ci zaɓen nan za ku sha mamaki. Akwai loan ta shekara 3 da ita wannan duk gaba ɗaya shekarun nan ba zai muku aikin komai ba, zai biya loan ne da ita. Shikenan. Tunda ku dama kun sa a ranku kuma ba za ku zaɓe shi ba sai ya ba ku kuɗi ba, to ya ciwo muku loan.